Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa cikin sabon shirin nan mai suna Iftar Hustle. Da fatan kowa yana lafiya, da fatan azumi yana tafiya lafiya. Allah ya karɓa mana ibadunmu, amin. A yau za mu yi puff puff, wato panke, da kuma grilled chicken with steamed vegetable and potatoes. Biyo ni domin ku sha kallo. To, da farko dai za mu yi marinating chicken ɗinmu for one hour, amma za ku iya marinating overnight saboda flavors ɗin da komai ya shiga, kuma it will be easy for grilling. So gashi nan, ga seasoning ɗina, ina da niƙaƙƙen albasa, ba niƙawa na yi ba, na daddaka shi ne, sai garlic, za ka iya sa diced albasa wanda ka yayyanka shi ƙanana, sai ginger wato citta, shi ma duka na daddaka su, sai wannan cikin seasoning ɗina ne wanda zan saka shi a ciki. Wa'innan sauran seasoning ɗina da kwai cumin, zan yi amfani da cumin, zan yi amfani da red chili flakes, zan kuma yi amfani da basil. To, idan na tashi shine abubuwan da zan saka su a ciki. Zan saka ɗan curry powder ɗina kaɗan, zan sa rosemary saboda ɗanɗano, zan saka, ina son in ji taste ɗin celery seeds saboda ina son celery, so zan ɗan saka shi a ciki saboda kazan yayi ƙanshi. So wannan dukkan flavors ɗin nan da zan haɗa, sai white pepper gashi nan, saboda zan yi amfani da chili flakes, ba zan yi amfani da black pepper ba, zan yi amfani da white pepper instead. So sai thyme. To amma za ka iya skipping thyme ɗin saboda ka sa basil, ka sa rosemary, duk da amfanin su da ƙanshin su daban-daban ne, amma it all depends on what you want to do, duk abin da kake son ka yi. So ga kuma five spice seasoning, shi ma zan saka shi a ciki. Duka wa'innan seasoning ɗin da zan saka su a ciki saboda ina son ya bani ƙanshi da kuma ɗanɗano da flavor na daban ne. Shi yasa nake son duka in amfani da su a cikin grilled chicken ɗin. So a yanzu zan yi marinating. Idan mun yi marinating, na riga na wanke hannuna, zan yi marinating. In mun yi marinating, za mu ije na one hour. In mun ije shi na one hour, bayan one hour sai mu dawo mu saka shi a cikin oven. To, gashi nan na riga na gama jujjuyawa duka gaba ɗaya. Na cakuɗa, yanzu zan ije shi in yi marinating ɗin shi for at least one hour. Idan na yi marinating ɗin shi, sai mu dawo sai mu fara saka shi a cikin oven. Yanzu abin da za mu yi shine za mu yayyanka vegetable ɗinmu. In muka yayyanka shi, sai mu zo mu yi arranging komai da komai kafin nan. To, gashi nan na zo har na yi peeling potatoes, na wanke shi, na daddatsa shi yadda nake so. Ga albasa na yanka. Wa'innan sauran vegetable ɗina ne na wawwanke su. Zan fara yanka su, sai na tuna ya kamata in nuna muku yadda zan yanka su. Manya-manya nake so, ba ƙanana sosai ba. So ina son in ci gaba da yankawa saboda kowa ya ga yadda zan yanka. To, gashi nan mun gama yayyankawa. Bari mu zo mu haɗa puff puff. To, yanzu dai gashi mun zo zan haɗa puff puff. Ga fulawa na, bai needing ingredients da yawa, ga ƙwai, ga sugar, ga kuma yeast, ga ɗan madara ɗan kaɗan. Madaran is optional, idan ka ga dama za ka yi skipping madara, ba sai ka saka ba. Ga flavor ɗina na gari. So wannan overripe plantain ne zan yi puff puff ɗin da shi. Idan kana da overripe plantain a gida, kada mutum ya zo ya yadda shi dan ya lalace. Yana tunanin ya lalace, bai lalace ba. In aka buɗe shi, za a iya amfani da shi ko a yi cake, ko a yi muffins, ko a yi puff puff, ko a yi abubuwa dai da dama dai, suna nan da dama recipe da mutum zai iya yi da ripe plantain. Yanzu gashi nan ina ɓare shi. To, Yanzu wannan shine masher ɗina wanda zan yi mashing plantain ɗin da shi. Idan mutum bai da masher, zai iya daddaka shi. In kuma baka son ka daddaka, za a iya sa fork a yi mashing da shi. Shi ma tunda ya riga ya nuna da yawa, zai yi sauƙin yi. To, yanzu gashi na gama mashing ɗin banana, plantain ɗin. Zan saka fulawa. Zan maida shi cikin babban bowl ne saboda idan ya taso kada roban ta yi kaɗan. So zan saka yeast. Gashi nan zan saka yeast yanzu. Mutum zai iya jiƙa yeast ɗin a cikin ruwa saboda yayi proving, ya nuna yana tashi yeast ɗin da sauransu. Gashi na sa yeast 1.5 tablespoon saboda na biyun ban cika ba. Sai madara. Madaran nan za a iya skipping ɗin shi, ba dole ba ne sai an saka madara a ciki. Sai sugar. Sai vanilla na na gari ne, gashi nan zan saka shi a ciki. Bayan na saka, zan motsa. Gashi yanzu zan fasa ƙwai a ciki. To, bayan na fasa ƙwai, zan zuba wannan abun plantain ɗin. Amma ina son sai na gama kwaɓi na da ruwa, na sa ruwa mai ɗumi, na gama kwaɓi, sai in zuba plantain ɗin, sai in ƙara kwaɓawa, sai in kwaɓa shi in jujjuya don ya mixing. Abin da yasa ba zan saka shi yanzu ba, zai yi obstructing kwaɓi na. So na fi son idan na gama kwaɓi na sai in saka shi a ciki, sai komai in jujjuya shi. To, gashi nan ina saka ruwan ɗumi ne wannan a ciki. Zan saka kaɗan sai in jujjuya, idan bai yi ba sai in ƙara, saboda idan ta yi ruwa za ta sha mai. Gashi na gama jujjuya shi, ina son zan saka overripe plantain ɗin a ciki. Gashi nan wanda na riga na gama mashing ɗin shi da masher. Gashi na riga da na gama motsawa, yanzu zan rufe shi da ledan sama, cling film. In na rufe shi sai in sa towel a kai, sai in ije shi a wuri mai ɗan ɗumi, saboda idan na ije shi a wuri mai ɗan ɗumi saboda ya taso da wuri. To, barkanmu da dawowa. Gashi chicken ɗina ya marinating for more than an hour actually. Wa'innan mun gama yayyanka komai, mun harhaɗa shi. Mun harhaɗa su, komai ya zama set. Yanzu za mu sa a oven. Na kunna oven ɗin, yayi zafi yanzu. So nan baking tray ɗina ne na saka shi, na sa mai foil paper. Yanzu gashi zan yi transferring chicken ɗin zuwa baking tray ɗina. Yanzu za mu saka potato ɗinmu a ciki. Followed by our carrot. Sai mu saka green pepper ɗin nan.
Kun gani ina sakawa, colors yana fitowa kamar yadda nake son girki na. Ina yi, color yana fitowa. To, yanzu ga tattasan mu, na saka shi. Zan yi drizzling man gyaɗa kaɗan, vegetable oil. Lastly zan saka cabbage ɗinmu. Amma kafin in sa cabbage ɗinmu, ina son in yi coating ɗin shi da seasoning. Wa'innan vegetable ɗin da na saka na gefe, zan ɗan saka mai seasoning kaɗan. Wannan za mu motsa shi idan ya yi kamar 30 minutes a cikin oven. Za mu fito da shi, sai mu motsa saboda komai da komai ya shiga cikin shi. Sai mu juya kazan, sai mu ƙara maida shi cikin oven har sai ya ƙara wani 30 minutes. In total za mu yi baking ɗin abin nan na 1 hour ne. So gashi ina saka cabbage ɗina. Lastly za mu motsa shi idan ya yi 30 minutes, za mu juya kazan. Gashi mun gama komai da komai, mun yi puff puff mai plantain a ciki, panke kenan, da kuma grill chicken ɗinmu da potatoes, dankali kenan. To, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan kowa ya ji daɗin wannan shiri. Na gode sosai, a sha ruwa lafiya.